Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna rashin jin daɗinsa dangane da Bola Ahmed Tinubu da ya ce zai bada tallafin naira 8,000 a duk watan duniya ga al'umman Najeriya mutum miliyan 1. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai da zarar mun ɗora a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya nuna rashin jin daɗinsa dangane da Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, da ya ce zai dinga ba da naira 8,000 a duk watan duniya ga al'umman Najeriya mutum biliyan 1. Duk da haka dai, dalilin rashin jin daɗin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna dangane da cewa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ce zai ba wa mutane biliyan 1 naira 8,000 a duk watan duniya, inda ya ce mutane da yawa ba kowa ne zai samu wannan kuɗi ba, don a yawanci ma ba ɗan talaka ba zai samu wannan kuɗi ba, a tsakaninsu ne za su dinga rabe wa'annan kuɗaɗe. Kuma duk wanda aka mai hanyar wannan samun wannan kuɗi, za ka ga yawanci yana da alaƙa ne dangane da wani babba ko kuma haka zuriyan dai ba za a ɗauko dai ɗan talaka ba shi ma a dama da shi. Inda yake cewa da shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bi ta shawararsa, da fasa wannan tallafi da za a bayawa mutanen Najeriya da fasa bayar da shi aka yi. Ya ce da kawai mayar da tallafin mai aka yi da zai daɗa kawo wani sassauci a ƙasar ta Najeriya. Amma duk da haka dai kuma mutane sun yi ca dangane da abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce a jihar Kano na wannan nuna rashin jin daɗin nashi da aka yi na ba da wa'annan kuɗaɗe.